Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Mu Gyara da Kanmu, ko in ce Mu Gyara Kanmu, wanda zai dinga zuwa muku tare da ni Hafsat Muhammad Arabi daga Hasken Alkhairi TV. Sai kasance da ni a cikin wannan sabon shirin namu don jin yadda wannan shiri zai kasance. Yau za mu tattauna ne akan ƙazanta wacce a yanzu ta zama kamar ruwan dare, wacce take haifar da cututtuka da kuma matsaloli a cikin zamantakewa ta aure ta yau da kullum. Musulunci ya koyar da mu muhimmancin tsafta, inda har ake sanar mana cewa annazafatu minal iman, wato ita tsafta tana daga ɗaya daga cikin cikar imanin mutum. To muddin kuwa aka ce baka da tsafta, ba yadda za a ce imaninka ya cika a matsayinka na musulmi ko musulma. Tsafta dai ta kasu kashi-kashi. Akwai tsaftar jiki, akwai tsaftar kaya, sannan kuma akwai tsaftar wurin zama. Sun kasu kashi-kashi. To a yau za mu yi magana ne akan tsaftar jiki da kuma tsaftar kaya. Su biyun nan a kansa ne, su ne maudu'in wannan topic ɗin namu na yau. Sai ku kasance da ni don jin wannan shiri. Ƙazantar jiki yana haifar da illoli da yawa ga mata, waɗanda ba su riga sun san me yake haifar musu ba, kuma ba su san ta ina yake zuwa musu ba. Ƙazantar rashin canza kaya ko kuma rashin canza tsumman al'ada a jikin mace ko pad yana haifar da wasu matsaloli. Misali, a cikin matsalolin yana haifar da ƙurajen gaba, yana haifar da ƙarzuwa, yana haifar da infection da sauran cututtuka da dama wanda za mu yi bayani a nan gaba. Za ku ga mata a yau, za ku ga wata matar in kika shiga ɗakinta da ƙyar za ki iya haɗiye yawu, ballantana kuma a kawo miki wani abin da za ki sha. Amma kuma idan kika fita waje kika ganta, za ki ga mace ta ci kwalliya, ta yi kyau kamar ba ita ba. Wanda kuma a cikin gidanta tsaf za ki samu akasin haka ne. Ba za ki taɓa ganin gidanta a gyare ko kuma ki ga komai nata a shirye yake ba, saboda ƙazantar da ta yi mata yawa, wanda bata san cewa cikin wani zai haifar mata da damuwa da matsala da kuma matsala a cikin auratayya da zamantakewar aurensu ba, ita da mijinta. To gaskiya mata 'yan uwana, zan ce a nan, dan Allah mata mu gyara wannan ɓangaren. Maganar tsaftar kaya, za ki ga wata matar ta ajiye kayan sakawan cikin gida daban, sannan kuma na waje daban. Na wajen nan maimakon ki, ya kamata ki ya zama na kina da kayan sawa cikin gida ne tsaftattu masu kyau, koyaushe ki kasance cikin kwalliya, cikin walwala. Ba wai sai za ki fita a ganki cikin kin ci kwalliya, kin sha jan baki, kin sha waye. Abu ne waɗanda ya kamata a ce mijinki kike yi wa, ba wai mutanen waje ba. Mutanen waje ba ruwan su. Asali ma musulunci ya kawo mana abubuwa da dama da ya kamata a ce mun gyara, muna lura da su. Tsaftar mu ya kasance har cikin gidanmu, ba wai sai a waje ba, ko kuma don mu nuna wa wani. Wato za ki nuna wa bayan kin yi aure, waye zai kalli tsaftar ki ki burge shi bayan mijinki? To gaskiya mata mu gyara, kuma abin da kike yi rashin tsaftar nan shi 'ya'yanki su ma kike tarbiyyar. Yanzu a kashi na biyu kuma da na ce za mu yi magana a kai akan ƙazantar jiki. Wato a wannan zamanin namu za ki ga har yau ana samun irin matan da 'yan uwanmu mata waɗanda ba za ki iya ko zama a kusa da su ba, ko kuma idan sun yi magana ba za ki iya zama kusa da su ba. Za ki ji mace tana yi miki magana kina jin bakinta yana wari, ko kuma ki ga tana matsowa kusa da ke, ko kuma ta gauta ki, ki ji wani wari haka ya girma a ciki. To gaskiya mata a kula da wannan shi ma. Shi ma wani babban abu ne. Idan har ƙawarki ta jikinki ba za ta iya zama da ke ta yi magana ba, to ‘yar uwata, ya kike so mijinki ya yi? Ta yaya zai iya zama da ke ya yi magana kina kallon shi yana kallon ki, ko kuma a ɗan matso irin kurkusa da juna ɗin nan, ko kuma ki gifta shi ya kau da kai, ki zo kuma ki ji ba daɗi. To gaskiya wannan shi ma abu ne wanda ya kamata mu duba sosai. Za ki ga wata matar za ta zauna jikinta ba za ta gyara ba, gyaran jiki ba za a yi ba. Haba ‘yar uwata mace, mace ita fa ‘yar kwalliya ce, mace sai da kwalliya, mace ai abar kwalliya ce. Idan kika rasa wannan ai kuma sai a hankali. Daraja mace tana daga cikin kwalliya. Idan baki da kwalliya, baki iya gyara jikinki ba, ina daraja a cikin zama aure tsakaninki da namiji? Ba yadda za a iya dinga daraja ki ko kuma ya ga darajarki ko kuma ya tabbatar da cewa ke kin isa wata ko kuma ke mace ce. Zai dinga yi miki kallon wannan kawai dole nake zama da ita, Ko kuma irin ƙazama ce, baya son. Shawarar da ake ba irin mutanen nan waɗanda aka haife su da warin jiki shine su tsarkake zuciyarsu, su kuma ci gaba da kulawa da jikinsu yadda ya kamata. Ba wai ana nufin an ce wai ka tsarkake zuciyarka ko kuma in kan da sai kana da baƙin zuciya kake warin jiki ko warin ƙashi ba. A'a, ba daga nan ba ne abin, amma ana so a kasance kana tsarkake zuciyarka. Saboda akwai wani bawan Allah da ya ziyarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, idan ina so turare ya yi inganci, sai na haɗa shi da guminka." Wannan ya faru ne saboda tsabar tsarkin zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kun ga ko a nan ma ana nuna mana kyan zuciya ma tana da amfani, kuma tana ƙara haskaka mutum, sannan kuma tana ƙara masa ƙamshi, zai kasance koyaushe cikin nagarta. To don haka mu tsarkake zuciyarmu kuma sannan mu kula da waɗannan abubuwan da na lissafo. Akwai haɗe-haɗe da ake yi na sabulu da abubuwa dai haka na irin kawo ƙamshi ɗin nan. Idan kin san kin samu irin wannan matsalar ta warin ƙashi haka ko kuma wani irin abu wanda kika kasa fahimta, za ki iya yin amfani da irin waɗannan. Idan wanda sai kin je kin ga likita ne, kamar kin ga na yi magana akan infection haka da sauransu a farkon previous magana da na yi, za ki iya ki duba irin wannan fannin, ki ga ta ina ne wannan abin yake faruwa da ke. A'a, haka dama kike asalinki, a'a, ko ta ina ne dai, ki ƙoƙari ki gano kanki, ki san matsalolinki saboda ki magance su a kan lokaci. Sannan kuma kar ku kamar ina ta magana akan ƴan uwa mata, mata, mata. Tabbas akwai maza waɗanda su ma ake samun su da ƙazanta da irin waɗannan problem ɗin. Amma a wannan lokacin zan bar ƙawata Aisha Siyoji, wacce za ta ɗan yi mana tsokaci akan wannan fannin. Ina fata za ku yi farin ciki da wannan shiri namu.
Kai, ƙawa, kin bani dariya. To Allah na tuba, ai shi kansa addini ma, shi kansa tsafta ma ai cikon addini ne, tunda ko aka ce annazafatu minal iman, wato tsafta cikon addini. To ai kuwa ƙazamin namiji bai yi ba, kwata-kwata ƙazamin namiji bai yi a rayuwa ba. Saboda wani idan har a ce ko Allah ya haɗa ku irin a wani wuri haka na jama'a dai wanda za a ce za ka yi brushing da mutane haka za ka wuce, wallahi wani in ya wuce ta gefen ka sai ka ji kamar ka toshe hanci, tsabar bugu da yake yi. A ce namiji zai tashi a gidansa da safe bai san ya yi wanka ba, ya ɗan fesa turare, ya ɗan shafa roll on ɗin nan, haka zaka tashi da tsamin da ka kwanta jiya, zaka tashi ka sake ɗaukan rigar da wani ma zaki samu rigar da ya cire ta jiya ita zai sake ɗauka ya maka ta, ya sake kama hanya ya fita ba tare da ya yi wanka ko kuma ya ɗan nemi wani ɗan abu na ƙanshi da ya shafa a jikinsa ba, tunanin gudun kar ya shiga cikin mutane. To a gaskiya wannan matsala ne, saboda yana iya janyo matsala ma ko a zamantakewar aure, dan ba kowace mace bace za ta iya jurewa, sai dai kuma mace kuma ya ɗan nemi wani ɗan abu na ƙanshi da ya shafa a jikinsa ba, tunanin gudun kar ya shiga cikin mutane. To a gaskiya wannan matsala ne, saboda yana iya janyo matsala ma ko a zamantakewar aure, dan ba kowace mace bace za ta iya jurewa, sai dai kuma mace ma za ta iya gyara mijinta yadda take so. Idan namiji ya tashi da safe kafin ya fita, za ki iya kai ruwa bayan gida, ki haɗa ruwan wanka ki kai bayan gida. Ki zo da kanki ki ce masa, "Wane, tashi, ga ruwa nan, ka shiga ka yi wanka." Idan da daddare ne kafin ya kwanta, za ki iya haɗa ruwa ki ce, "Wane, ka yi wanka, ga ruwa nan an haɗa, ka tashi ka yi wanka." So sannan abin da nake so in gaya wa maza shine da Allah maza mu daure mu riƙa tsafta. Mace tana iya bakin ƙoƙarinta ta yi wanka, ta sa turaren wuta, ta fesa turare, ta shafa roll on, duk dan ta burge ka, kai kuma ka shigo mata gida kana tsami, ka dawo yanda ka ini a rana haka zaka zo ka ya suka kwanta. To da Allah da Annabi maza mu yi haƙuri, mu daure mu ringa tsafta mu ma, saboda an ce tsafta cikon addini ne. Ɗan turaren nan dai, turaren nan dai sunna ne, sunna ne mai ƙarfi amfani da turare, musamman maza ma su da aka ba su daman amfani da turare mai ƙarfi. Duk inda suka shiga duk ƙarfin turare ba laifi ba ne a wurinsu compared to mata. Su maza da Allah mu daure, ɗan roll on ɗin nan dai, ɗan turaren nan mai sauƙi dai, in baka da halin mai tsada ma mai ɗan sauƙi dai da ɗan roll on ɗin nan dai, mu daure mu riƙa amfani da shi domin mu ji daɗin zamantakewa da iyalanmu da kuma mutane waɗanda muke mu'amala da su a waje. To ƙawa, gare ki, na gode.
Aisha Siyoji, muna godiya da kasancewa cikinmu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma ina ma 'yan uwanmu mata da maza fatan alkhairi, da kuma ina ƙara mai jan hankalinmu da mu kula da Abubuwan nan kuma mu gyara su, mu gyara su saboda a zauna lafiya, saboda mu ji daɗin jikinmu, mu kanmu, mu ji daɗin kanmu, mu kuma kare lafiyarmu. Na gode sosai da kasance da ni a wannan shiri namu. Sai kasance da mu a shiri na gaba don jin kuma wani sabon topic ko ci gaban da za mu kawo muku a cikin wannan shiri. Na gode sosai. Tare da ni Hafsat Muhammad Arabi, sai kasance da ni a cikin wani shiri namu na gaba. Na gode.